Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar damfara kashi na 25 na marubuciya Rabi'atu Abdullahi. Tsaki Mira ta yi tare da hararar hanyar da Raiha ta bi, ta juya ta kalli sashen Rafik inda yarinyar ta shige. Kamar ta bi ta, sai kuma ta tuna da jiranta da Momi ta ce ana yi, tana tafe tana waiwayen fat ɗin da ƙudurin tana dawowa sai ta shiga, ta ga wace shegiyar ce kuma me take mata a fat ɗin mijinta. Zaune yake a ofis ɗin shi da ya kulle kansa cikin tun bayan gama jana'izar Lukman, kansa a kan tebul, jikinsa na rawar zazzaɓi, jikinsa na fitar da hucin zafi. Awansa 5 haka kuma har yanzu bai da niyyar motsawa, iya tsayin rayuwarsa ta rasuwar umminsa da kuma matarsa bai kuma shiga tashin hankali irin wannan ranar ba. Ta wani ɓangare ma yana jin zafin rashin Lukman har fiye da matarsa Zainaba. Bai so ta ba shaƙuwarsu da ita ba wani cancan ba ne don ba mazauni ba ne shi, ko yana gari kuma yakan kwana biyu bai ganta ba. Lokacin da suka fara shaƙuwa ne suka kuma mutuwa ta yi musu ƙarfa-ƙarfa. Abu na biyu da ya sa ya ji mutuwar shi ne tsohon cikin bebinsa da suka tafi tare ba tare da ta haife shi ba. Amma Lukman fa shekara 9 zuwa 10 suna tare, duk inda yake nan za ka ga Lukman, hatta kowa ya san shi a ƙasar Barmaniya. Tsayin shekara 5 suna tare da Lukman a ƙasar Paris, da ya tashi dawowa ne kuma suka dawo. Babu wani abu nasa da Lukman bai sani ba bayan aikin kakiyata da business ɗinsa da yake yi personally. Tare suke yi da Lukman. Ya yarda da shi fiye da kowa a rayuwarsa. In ka ɗauke Baba Alhaji, Lukman mai gaskiya ne, mai amana ne, don bai taɓa kama shi da wani ha'inci ko rashin gaskiya ba ko sau ɗaya. Ya daɗe bai ga mutum mai kyakkyawan halaye irin na Lukman ba. A haka ya wuni don ko tashi baya jin zai iya yi sai wajejen magariba. Sannan zazzaɓin ya sake shi, ya tashi yana rangaji ya shiga toilet ɗin ofis ɗin. Da ruwa masu ɗumi ya alwala, da ƙyar ya iya tada sallah, cike da dauriya yake sallar a tsaye, sai dai bai kai ta biyu ba ya koma zaune saboda rawar da ƙafarsa ke yi, wannan ke barazanar kifar da shi. A haka ya yi azahar har zuwa magariba da aka yi a lokacin nan yake kifawa kan dadduma har aka yi isha ya tashi ita ma ya yi. A taƙaice dai a nan ya kulle a cikin ofis, ba shi ba ci ba sha, ga wayoyinsa duk ya bar su a gida. Wannan ya sa duk kiraye-kirayen da Baba Alhaji ke wayoyinsa suke ta ringing ba ɗagawa. Janna ma falo ta wani ranar tun shayin safe ba ta ƙarasa komai a bakinta ba, leɓenta duk ya bushe saboda yunwa. Duk abin da take yi banda daddakawa cikinta ruwa babu abin da take. Ana yin sallar isha ta tashi ta yi, jikinta duk ba ƙwari saboda yunwa, ga zulumin me ke faruwa da ya ƙara mata damuwa. Akai-akai take kallon agogo tare da duba ƙofa, sai dai har ƙarfe 9 babu alamun zai dawo. Haka ta tashi ta kuma haɗa tea ta sha, ta kwanta lamo a kan kafet tun tana jira har bacci ya sace ta ba tare da ta shirya ba. Ranar a falo ta kwana. Ƙarfe 6 na safe ta tashi cikin ciwon jiki, ba shi ne a gabanta ba, sai duban falon da ta dinga yi, ba ta ga alamun an shigo ba, sai tashi zuwa ɗaki ta yi wanka ta canza kaya tare da yin sallah. Ko da ta idar ba batun yin azkar ta fito zuwa falo. Kallon benen take yi tana ƙyasma ta hau ne ko kar ta hau. Zuciyarta na faɗa mata ta hau ta duba, duk da cewa ba ta ga alamun an ko buɗe ƙofar ba balle a shigo. Amma haka kawai take son duba bedroom ɗinsa don ta tabbatar. Hana kanta take yi tare da danna zuciyarta.
Amma ganin har ƙarfe 11 na safiya shiru ya sa ta shiga taka step ɗin da ya ƙawatu da marbles masu shegen kyau. Duk yadda ƙawatuwar falon yake, taya kuma ta zama kamar 'yar ƙauye wajen yaba kyawun, amma ba ta tsaya ƙare masa kallo ba, ta wuce zuwa ƙofar bedroom ɗinsa. Don guda ɗaya ne kawai a sama, can gefe aka yi kuma wajen motsa jiki. Hannunta na rawa ta ɗora kan handle ɗin ta shiga murɗa a hankali har ƙofar ta yi alamun ta buɗe. A sace ta dinga zura kanta tana leƙa ɗakin da yake ƙawace da farar kala ta kowane ɓangare, daga fentin marbles har furnitures zuwa curtains ɗin da suke duka farare ne. Sai hakan ya ba wa ɗakin wani irin kyakkyawan gani. Daga ganin ɗakin za ka shaida an tsaftace shi duk da kasancewa an kwana ba a gyara ba, kuma gadon a hargitse yake, amma fa komai na ɗakin sai ƙyalli yake, tsantsar tsafta. Ta cikin mirror ɗin wardrobe ta hango fuskar ta nan, ta ɗan zaro ido tai tare da sakin ƙofar ta baya da sauri, sai kuma ta sake dawowa ta kasa kunne sosai a jikin ƙofar, wai don jin ko za ta ji ƙarar ruwa a cikin banɗakin. Wai ko yana ciki, sai dai tsayin minti 3 ba ta ji komai ba, sai ta sake tura ƙofar a hankali tare da zura kanta, don duk yadda ta karewa ɗakin kallo ba ta gan shi ba, sai ta juya ta mai da ɗakin ta rufe tare da niyyar sauka ƙasa. Tuno yadda ta ga ɗakin a hargitse ya sa cikin umarnin kanta da kanta ta sake buɗe ɗakin ta shiga ta fara gyara gadon. Har za ta cire bedsheet ɗin ne sai kuma ta gan shi kalkal da shi ba datti. Don haka ta bar shi ta gyara kawai ta jera pillows ɗin. Da sauri ta sauka ƙasa ta kwaso kayan gyaran ɗaki ta koma sama da gudu-gudu kuwa, ta yadda santsin marbles ɗin ke barazanar kayar da ita. A gaggauce ta shara da mashin tare da mopping. Take hasken ɗakin ya ƙara fitowa da ƙyalli ya ƙaru. Komai da ke buƙatar gyara a ɗakin sai da ta kintsa shi, sannan ta mai da kayan ƙasa. Ta dawo ta wanke toilet shi ma tas, ta kunna burner tare da zuba turaren wutar ta mai sanyin ƙamshi, ta kuma haɗa da room freshener masu sanyin ƙamshi. Tana sauka ƙasa ta shiga kicin ta soya indomie da ƙwai tare da tea ta zauna ta karya. Tunani take yi ta yi breakfast ko kar ta yi, don wunin jiya ba. Baki ɗaya abincin da ta yi sai mai gadi ta bawa kan ya bayar saboda ta ga ba wanda ya taɓa. Daga ƙarshe dai ta yanke shawarar yi ɗin, ta shiga ta yi kunun gyaɗa mai kyau fari tas da shi ya ji madarar gari mai kyau, sai tashin ƙamshi kawai yake yi. Ta soya ƙosai shi ma ya yi kyau ta aje. Sai ta ɗauko cowley ta yi farfesun shi ta haɗa gaba ɗaya ta kai dining, sai kuma ta dawo ta shiga aikin snacks ɗin da ta saba yi mishi wanda suka ƙare. Ƙarfe 1:30 ta gama komai ta adana su a firij ta yadda ba za su lalace ba, ta ɗauki wasu ta ci da fresh milk a matsayin lunch, sannan ta gyara kicin ɗin kamar ba ta yi aiki da shi ba. Wanka ta shiga ta yi, sannan ta saka fari maroon gown ɗinta. Mayafin rigar da bai da wani girma ta ɗaure kanta da shi, ta fesa turare, sannan ta shiga bin fuskarta da kallo, musamman idanunta da suka faɗa. Kwalli ta ɗauko ta saka tare da mascara, sai gashin da ta tada ta koma. Black bedroom slippers ta saka, ta ɗauki wayarta da ke a kashe ta kunna, ta fito falo riƙe da ita a hannunta, ta zauna cike da zulumi. Mira ta kira suka gaisa, take sanar da ita abin da ya faru da rashin dawowar RMK. Cikin mamaki Mira ta ce, "Jiya wuni guda ina wayarki take dan na ki kira switch off?" Ta ce, "Tun dare da zan kwanta na kashe ta jiya, kuma gaba ɗaya sam ma ban san inda take ba." "Shi yasa baki san me ke faruwa ba, ai na kira in miki ta'aziyya sai kuma ban same ki ba." "Ta'aziyya wani iri kuma?
Wai tsaya, wane ne ya mutu ne da nake nan ban sani ba? Baban Rafiq ne kowa? Ta ce a'a, ba shi ba ne, wai PA ɗinsa ne wani ko Lurwan ko Lukman, kamar dai haka sunan yake. Wani irin zabura Janna ta yi tana fidda duka girman idanunta waje, hankali cikin tashi, cikin damuwa ta ce, Lukman kuma? A'a, ba dai Lukman ba, no, ba zai zama shi ba, shekaran jiya ƙarfe 9 fa suna tare da Mejo ɗin. No, ba shi ba ne, a'a, ba shi ba ne. Cikin kwantar da murya Mira ta tabbatar mata da shi ɗin ne dai, shi ne fa Janna. Shi ne fa Janna, in dai shi ne PA ɗinsa to shi ne ya rasu, don motar da yake ciki ce ta kama da wuta kuma ta ƙone da shi a ciki. Gaba ɗaya babu abin da aka samu sai ƙasusuwa, Janna. Ta yaya za ki ce Lukman ya rasu? Ta yaya zai mutu? Ta yadda ya kasance ɗan adam, Janna, ki kwantar da hankalinki ki da hayyacinki. In kin nutsu ki duba gidan jaridu a online, na san za ki gani in shi ne ko ba shi ba ne, amma please ki nutsu. Bata iya amsa wa Mira ba, ta kashe wayar tare da connecting wifi ta shiga Twitter. Kamar dama sun san me ta zo nema, suka watso mata labaran mutuwar Lukman. Bidiyon jana'izarsa, bidiyon yadda motar take ci da wuta, har ma da bidiyon RMK a wajen jana'izar da yadda aka sa ƙasusuwan shi a kabari. Ko kafin ka ce me, fuskar Janna ta yi kaca-kaca da ruwan hawaye tare da tashin hankali yadda ɗan adam ke babbakewa cikin wannan wutar. Zuciyarta ta cika da wani irin tsoro haɗi da zulumi, gaba ɗaya ta kasa motsi tunda ta kashe wayar ta ajiye, tunanin irin azabar da Lukman ya sha kafin mutuwarsa a cikin wannan wutar take. Sai kawai ta tuno yadda Mira su adadin da ba zai lissafu ba yake take faɗa mata irin azabar da Allah yake tanadarwa mai saɓawa umarnin shi, mai bijirewa hanyar shi. So da yawa take gaya mata azaba ce za a yi wa wanda baya sallah da wuta. Ta sha faɗa mata hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tsakanin mutum fa da tsakanin shirka ba komai ba ne, shi ne kafirci da kuma barin sallah. Barin sallah shi ne yake bambanta mutum da kafiri mushriki. Ma'ana tsakanin mutum da tsakanin shirka shi ne barin sallah. Akwai kuma hadisin da manzon Allah ya sake faɗin duk wanda ya bar sallah haƙiƙa ya kafirta. Shi kuwa kafirai a ayoyi daban-daban Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da irin azabar da ya tanada a gare su, wanda ayoyi daban-daban ya sanar da wannan azabar ba kowace ba ce face dawwama a cikin wutar jahannama ba tare da an sassauta azaba a gare su ba. Yin wannan tunani ya sa ke ɗaga hankalin Janna, musamman da ta san irin riƙon sakainar kashi da take yi wa sallah. A yanzu haka inda take zaune tana ji aka yi sallah azahar amma bata tashi ta yi ba, sai kuwa ta miƙe zumbur ta faɗa ɗaki da gudu ta yi alwala, jiki na rawa ta ɗauko hijabinta ta kwalli ɗaya daga kwalli ɗaya da take da shi kaf kayanta ta saka tare da tada sallah. A cikin sujada kuwa ta daɗe tana kuka tare da neman yafiya a wajen Allah, don bata manta ba Mira ta sanar da ita Allah mai amsar addu'o'in bayin shi ne. Haka kuma in mutum ya yi tuna da zuciya ɗaya tare da niyyar ba zai koma ga wannan zunubin da yake aikatawa ba har abada, to akwai sa rai mai ƙarfi kan cewa Allah zai amshi tubansa. Wannan ya sa ta zage take ta zuba da tana hawaye, bakinta na rawa, ta idar ta taso ta zauna ta karanta Alƙur'ani kamar yadda ta ga Mira na yi duk asuba. Sai kuwa ta tuna ai ba ta da Alƙur'ani, da sauri kuma ta shiga Play Store ta duba, sai gashi kuwa ta samu. Sai dai inda gizo ke saƙar shi ne ba ta iya karantawa ba, ba ta ma iya haɗa baƙin ba balle ta iya karatun. Hatta Fatiha da Kula'uzai da take karanta a cikin sallarta Mira ce ta koya mata.
Sai kawai ta kwanta a kan daddumar ta fashe da kuka mai tsuma zuciya, ranta na suya saboda irin muguwar cutar da Nana ta yi mata. Nana ta cuce ta cuta mafi muni don ba ta taɓa sanar da ita Ubangijinta ba, ba ta taɓa zaunar da ita ta sanar da ita akwai mahalicci guda ɗaya da ya cancanci a bauta mashi ba. Ba ta sanar da ita ba kuma ta kai ta inda za a sanar da ita. Ba ta kai ta inda za a sanar da ita ba don ba ta taɓa saka ta a makarantar Islamiyya ba, ba ta sanar da ita ga daidai addinin ta ba, ga kuma rashin daidansa ba. Ya kamata ta kiyaye rayuwa ne kawai ta bar ta take yin rayuwa kara zube. Babu wani tushe balle asali, babu abin da ta koya mata tun tashinta kuma ta raine ta kai face neman ba ta raine ta a komai ba sai neman duniya da kuɗi, yake halal yake haram ta nuna mata. Ita dai cewa kawai take yi ba ta tankaɗe da rairaya, kawai ita in za a samu kuɗi shi kenan. To 'yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.